Wani sabon wato shirin labarai na P&B na wannan dare wanda ni Sadiq Nuhu zan karanto. Farko ga kan su. Masu neman kujerar gwamnan Yobe a jam'iyyar APC sun ki amincewa da tsayar da Wali a matsayin ɗan takara na maslaha. Masu ruwa da tsaki na APC a jihar Rivers sun saya wa gwamna Fubara fam ɗin takara. Ƙasar China ta cire harajin cinikayya da ƙasashen Afirka, yayin da Iran ta gabatar wa Pakistan sabon daftarin tattaunawa da ƙasar Amurka. Daga sashen wasanni kuma, Everton na son Delap, kila Salah ya tafi Turkiya maimakon ƙasar Saudiya. Wasu 'yan takarar gwamnan jihar Yobe a ƙarƙashin jam'iyyar APC sun nuna adawa da matakin da jam'iyyar ta ɗauka na tsayar da tsohon sakataren gwamnatin jihar Alhaji Baba Malam Wali a matsayin ɗan takarar maslaha gabanin zaɓukan 2027. Sanata Ibrahim Muhammad Bomai da Kashim Musa Tumsa sun bayyana rashin amincewarsu da wannan mataki, suna mai cewa ya saba da ƙa'idojin dimokuraɗiyya da kuma adalci. Bomai ya ce babu wanda ke da ikon zaɓen shugabanci a ɓoye ba tare da salewar jama'a ba da kuma damar baiwa jama'a zaɓi na gaskiya da adalci. Sai dai tsohon shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawal ya mara wa wannan matsaya baya, inda ya buƙaci magoya bayan jam'iyyar su kwantar da hankulansu tare da bin sha'awar wato shawarar APC domin haɗin kan jam'iyyar. A yanke shawarar goyon bayan Wali ne bayan taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin gwamna Mai Mala Buni da kuma ministan harkokin 'yan sanda Ibrahim Gaidam, inda suka bayyana Wali a matsayin gogaggen masani da kuma ƙwarewa. Duk da cewa masu adawa da matakin sun dage cewa dole ne shugabanci ya fito ta hanyar zaɓe mai gaskiya ba ta hanyar ƙaƙaba wa jama'a wani ɗan takara ba. Na majalisar wakilai mai ci Honorable Sani Aliyu Ɗanlami ya gaza samun tikitin jam'iyyar APC domin sake tsayawa takara a zaɓukan 2027 a mazaɓar Katsina ta Tsakiya. Bayan tattaunawa mai tsawo da shugabannin jam'iyyar suka yi, sun amince da Abba Mangal, ɗan attajiri ɗan kasuwa Lahir Mangal, a matsayin ɗan takarar maslaha na jam'iyyar. Daily Trust ta rawaito cewa wannan matakin ya zo da mamaki, ganin cewa Ɗanlami yana kan kujerarsa ta wa'adi na biyu kuma yana da goyon bayan jama'a. Rahotanni sun ce tattaunawa ta ɗauki kwanaki 2, inda 'yan takara da masu mara musu baya suka yi fatali da wato suke fafatawa sosai. Daga cikin waɗanda suka nemi tikitin akwai Lawal Ahmadu Joka, Haruna Maiwada, Ibrahim Ali Kukawa da wasu 'yan takara. Sai dai Ɗanlami ya amince da sakamakon tare da kira ga magoya bayan sa da su zauna lafiya tare da gujewa tashin hankali. Ana ganin fitowar Abba Mangal a matsayin ɗan takara na nuni da ƙarin tasirin siyasar mahaifinsa a jihar Katsina, yayin da jam'iyyar ke shirin tunkarar zaɓukan 2027 a da wato da ke tafe. To kamar yadda muka ambata muku, yanzu haka a jihar Yobe can ma akwai rigimar siyasa bayan da shugabannin jam'iyyar APC masu ruwa da tsaki na jihar suka tsayar da wato Honorable Wali, wanda shine tsohon sakataren gwamnatin jihar, a matsayin ɗan takara na maslaha, yayin da aka samu masu neman kujerar suka ce ba su aminta ba. Akan taka yanzu haka tare muke da Honorable Alhaji Madu Gabai, tsohon mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Yobe akan harkokin da suka shafi jin kai da kuma agajin gaggawa. Honorable, muna maka barka da dare.
Yawa, barka ne.
Fatan muna cikin koshin lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
To Honorable Madu Abdullahi Alhaji Gabai, yanzu haka a jihar ku ta Yobe akwai dambaruwar siyasa da ta dabaibaye zaɓen maslaha da jam'iyyar APC ta yi, inda ta zaɓi Honorable Wali, tsohon sakataren gwamnatin jihar, a matsayin wanda take so ya yi wa jam'iyyar takarar gwamna. An ji cewa an samu bayanai daga Ibrahim Gaidam, wanda shine tsohon gwamnan jihar Yobe kuma minista a gwamnatin shugaba Bola Tinubu, yana sanya wa takarar albarka. Sannan shi ma Sanata Ahmad Lawal an ji yana sanya wa takarar albarka. To amma kuma akwai 'yan takara waɗanda suke neman kujerar da suka fatali da wannan mataki, kuma suke ganin cewa ba a yi wa jama'ar Yobe adalci ba, kuma wannan ba demokuraɗiyya ba ce a shiga ɗaki a ɓoye a ce kawai wani shine ɗan takara. Honorable, da yake kayan aiki da shi Mai Mala Buni a matsayin mataimaki na musamman, ko ya wannan kake ganin zai iya shafar yanayin siyasar jihar ku ta Yobe?
To alhamdulillah, duk wanda ya san tarihin siyasar jihar Yobe ya san cewa siyasa ce dama da ake yin ta tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Kuma a duk lokacin da dama irin wannan lokaci ya zo, mu da yake uwa ɗaya uba ɗaya ne, zama ake yi a ga cewa da waye da waye ne suke yi, da wane da wane da wane suke nema, sai a ce to yaya ake gani a ciki dai, sai a zaɓi wane ne ya dace, a wane ne ake gani cewa za a kawo ya ɗaura daga inda Wanda zai wuce ya tsaya. So duk wanda ka ji yana cewa bai yarda ba ko kuma ba a yi wa mutanen jihar Yobe adalci ba, na farko zan masa uzuri cewa bai san siyasar jihar Yobe ba. Sannan abu na biyu, shi dama a kujerar siyasa kamar neman aure ne. Mu 10 za mu fito muna nema, amma duk wanda ya zama cewa bai samu ba, za ka ga cewa ba zai ji daɗi ba. Kuma in bai kai zuciya nesa ba, za ga suka zai biyo baya ko faɗe-faɗe daga magoya baya ko kuma wasu abubuwa. So saboda haka ni na ganin kamar duk wanda ya san tarihin siyasar jihar Yobe, bai kamata don ya ga ko ya ji cewa ga abin da ya faru ya ɗauka sabon abu bane. Wannan ba sabon abu bane a jihar Yobe, kuma abu ne da ake yin sa shekara aru aru. Kawai dai ina wannan karo din ya fi zafi kuma ya fi fitowa fili, shi yasa har ake ganin korafi. Amma tun tale tale dama haka ake yi, za a zauna a ce ga ɗan takara kuma mutane su bi, tunda dai Allah ya sa duka mu dai tsintsiya ce maɗaurin ki ɗaya.
To honorable,
wannan ni na ganin kamar bana tunanin zai kawo naƙasu wa shi mai girma gwamna ko kuma wa jam'iyyar APC a jihar, tunda dama mu 'yan jam'iyya ne guda ɗaya da ake yi, abu ne da aka san dama hakan ake yi. So ai waɗanda suka fito takara suna da yawa, amma da aka fito ana sayar da fom, kalilan daga cikinsu ne suka saya, saboda kowa yana jira ya ji me gwamnati za ta ce. A alal hakika kuma abin da gwamnati ta faɗa, mu masu biyayya wa gwamna, masu biyayya wa fati, masu biyayya wa gwamnati, mun bi, kuma muna addu'a Allah ya sa haka shi ya fi alheri. Don abu da yawa ba za ga muna so, amma za a ga cewa ba alheri bane a gare mu, sai Allah ya kawo mana abin da ya fi alheri. Shi yasa shi mai girma gwamna, tun ran da Allah ya sa ya zama gwamna a daren farko har ya kai ga yau, kullum addu'ansa shine Allah ya kawo ran da zai tafi, Allah ya kawo mai tausayin jihar Yobe, Allah ya kawo wanda yake kaunan jihar Yobe, wanda ba zai cuci al'umman jihar Yobe ba. To kaga kuma tunda Allah ya sa shi ya fito, aka fito aka zauna aka yi magana, aka ce ga ɗan takara, su ma ba yin su bane, yin Allah ne, haka Allah ya so kuma haka Allah ya ga dama. Don haka bana ganin abu ne da za mu yi ta korafi, da yake siyasa ne, dole ne sai an yi korafi. To amma ina ganin kamar idan mutum zai duba tauhidinsa, zai ce wannan abu ne da Allah ya riga ya sa, haka Allah ya rubuta, wani rabon wani ba zai taɓa tafiya wurin wani ba.
Eh, to honorable, da yake na'am, to Honorable Abdullahi Madu Gabai, tsohon mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Yobe, da yake ita siyasa tana da buƙatar kowa da kowa, kuma ku 'yan siyasa kuna cewa adawa fa ba ta da ƙaranci, ko da ku 100 kuka ja daga, mutum ɗaya ya ware a matsayin ɗan adawa, bai kamata ku kalle shi a matsayin wani abun wasa ba. Su ne 'yan takara da suka ce ba su yadda ba, anya ba ka ganin kamata ya jam'iyyar ku ta APC a jihar Yobe a lallaɓa su, a zauna da su, su janye, ku zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya kamar yadda kake faɗi, maimakon a ce ai tunda ba su da gwamnati 'yan takara ne, a ci gaba da fafatawa ba wanda ya isa ya ja da zaɓin gwamnati?
Eh to, a ba su yarda ba ma ba, wannan ne ina ganin kamar abu ne na media. Ba na ganin babu clip ko bidiyo ko hoto da za a nuna maka daga cikin 'yan takara mutum ɗaya da ya fito ya ce bai yarda da abun da wannan maslaha ko sulhu abun da ya haifar ba. Wala Allah sai dai a ce saboda an ga wasu daga ciki sun sayi fom na takara, shi yasa za a yi tunanin cewa sun zama 'yan aware, ko kuma a yi zargin cewa su ne ba su yarda ba. Wanda kuma wayannan da suka sayi fom ɗin, sun sayi fom ɗin takara ne tun ma kafin a kai ga zama a yi maslaha. Kuma ina ganin kamar kowa yana da dama dama ya saya, amma in an zauna an ce ga wanda aka yi maslaha aka fito da shi, wannan ya rage naka ka ji cewa zan iya bi. In ka ga za ka iya bi ka bi, in ka ga ba za ka iya bi ba sai ka je ka yi ra'ayin kanka. To amma kuma ni ina ganin kamar cewa kamar yadda ka faɗa, ba a daina ɗan adawa. Wayannan ɗin fa ba wai sun nuna cewa suna cikin fati za su yaƙi fatin bane ba. Su sun sayi fom ɗinsu ne na yanzu, sun yarda cewa ga ɗan takarar gwamnati, su ma gashi su ma 'yan takarar kansu sun fito. Saboda haka ga ɗan takarar gwamnati ga shi, za a yi firamare, in aka yi firamare, idan aka je Allah ya sa jama'a sun zaɓe su, shikenan. Abin da jama'a suke so shine girma gwamna yake so, shi al'umman jihar Yobe suke so.
Mai girma gwamna ba abun da ya tsana a duniya irin tashin hankali ko fitina ko rigima. Duk duniya ta san haka. Shi yasa zaka ga sau tari idan abu ya tashi na zaman lafiya ko na daidaita al'umma, zaka ga ana saka shi a gaba gaba, saboda mutum ne wanda baya son hayaniya. So a zamowa ko fitar da ɗan takara da aka yi, aka ce wannan shine ɗan takara na gwamnati, na farko an sama wa ita gwamnatin kanta sauƙi, kuma mutanen jihar Yobe da yake an riga an san cewa mu tsintsiya ce maɗaurin ki ɗaya, duk abin da aka fitar ba za a fitar mana da abin da zai cutar da mu ba. Shi yasa aka fitar, aka zauna, aka ce ai wane ne. To amma fa bai hana kuma ranar primary election ai primary election da su waɗanda suka sayi fom ba, domin za a yi zaɓen fidda gwani tun da sun sayi fom. So idan jama'a suka zaɓe su, ya zama su ne suka ci zaɓen fidda gwani, mutane sun zaɓe su, sun ci zaɓe, shikenan. In kuma ɗan takarar gwamnati ne ya ci shi, babu komai. Duka ni tabbata da kyakkyawan zaton cewa ko su da suka sayi fom ɗin, idan aka yi zaɓen fidda gwani, idan Allah ya ba su nasara za mu bi su. Idan Allah ya ba ɗan takarar gwamnati nasara, su ma za su bi. So saboda haka ni bana tunanin a jihar Yobe akwai wata ɓaraka ta siyasa da zai zo har a ta cece ku ce a ce wasu sun fito suna cewa ba su yadda ba, ba su yadda ba.
To daga ƙarshe
Amma dai ba za a rasa abu ɗaya biyu ɗaya biyu ba, saboda idan ka nema na nema, in ka samu dole zan ji wani abu. Sai na kai zuciya na nesa in iya controlling baki na ya gagara faɗan wani abu.
To honorable,
Amma hakan ba zai hana su yi biyayya ko kuma su yi ba.
Na honorable, daga ƙarshe
Domin su ma ai daga cikin su akwai masu mukamai, sannan an jima ana bin su. So saboda haka ni bana ganin akwai wani abun tashin hankali ko hayaniya a nan.
To honorable, daga ƙarshe wani kira kake da shi ga shi Honorable Wali ya karɓo ko ya rungumi wayannan 'yan takarar gaba ɗaya, ya ja su a jika a tafi tare a tsira tare, maimakon ya ja daga saboda gwamna ko gwamnatin Yobe ta nuna shi, ya kira su a zauna, ya rungume su a tafi tare a tsira tare? Shi wani kira kake da shi ga shi Honorable Wali?
Ai shi wato His Excellency Baba Malam Wali, duk wanda ya san jihar Yobe ya sani cewa tunda dai ba wai ɗan takara ba ne da dare ɗaya kawai aka ɗauko shi, mutum ne wanda ya jima ya yi aiki da gwamnoni, sannan kuma kowa ya san irin capacity-sa a harkar siyasa da kuma aikin gwamnati da jajircewa, da kuma shi ma mutum ne mai son zaman lafiya, mutum ne wanda baya son tashin hankali, ba za ma ka ji yana ɗaga murya ba. So ina kyautata zaton ba ma wai maganan kira ba, in ya kama ya je gida don neman a ba su haƙuri su bi, ko kuma a nuna musu cewa haka Allah ya nufa. Ni ina ma kyautata zaton cewa ba za ma a kai ga wannan ba, domin ai shi Baba Malam Wali shi ma baya faɗa da kowa, baya da matsala da kowa.
To madalla.
So saboda haka ni ina kyautata zaton cewa zai rungumi al'umma, kuma insha Allah duk abin da ake tsammani Allah ya dai za a same shi tare da tafiyar APC da kuma gwamnatin jihar Yobe.
To madalla. To madalla honorable, muna godiya da wannan gudunmawa da tsokacinka da kajiyar Yobe akan siyasar jihar. Muna godiya ƙwarai da kasancewa da mu.